أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى wanda suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 7 ne ga watan Almuharram ko 6 ga watan Almuharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1441 a 1442 kai, wanda ya yi daidai da 26 ga watan 8 shekara 2020. Na faɗa ne na ce hijira 1000, wato 7 ga wata ko 6 ga wata, gwargwadon abin da ake da shi na ikhtilaful matsali, saɓanin ƙasashe ƙasashe. To da haka abin da nake so in faɗa abubuwa ne guda uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya ce mana: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ya rayu a wannan duniyar a cikin watanni 10 ko shekara 10, watanni na kewayawa na Almuharram, ya karantar da al'umma shi me ya kamata ta yi. Da aka cika ciki da ake yi a wannan watan, mutane su gane ba shi da alaka da addinin Musulunci, kamar yadda su 'yan Shi'a wannan abin da suke yi da sunan addini, a sa baƙaƙen kaya. Duk wanda ka tambaye shi kace al-Imamu Ali Zainal Abidin a gaban shi aka kashe al-Imamu Husaini, a ina ya taɓa tara mutane ya sa baƙaƙen kaya mai da shi duk shekara ya zama addini? Babu. Da haka wa'ancan wa'anda suke wannan ba su daidai ba, wa'annan ma ba su daidai ba. Wanda ya yi daidai, wanda ya tsaya kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da shi. To babban abin da mutane suka fi tambaya a kansa, suka yi ta tambaya, yaya za a yi, yaya za a yi, yaya za a yi, shine matsalar da aka samu na saɓanin ƙididdigar lissafi. Kamar yadda na faɗa, wasu yau 7 ga wata ne, wasu kuma wasu ƙasashen 6 ga wata ne. To idan an samu ikhtilaful matsali, ya ya kamata a yi? Shin yanzu a irin wannan yanayin, Najeriya lissafin da take da shi na wata ya lizimce ta dole sai ta bi ƙasar Saudiya, ko a'a, Najeriya idan 9 ga watan nan ya zo, abin da yake na lissafi a gurinta da shi za a wa mutane umarni su yi azumi? To wannan malamai yana daga cikin masail ɗin da suka yi saɓani a kansa, akan abin da ya shafi ikhtilaful matsali. Kuma abin da yake shine daidai, idan an samu saɓani irin wannan, to kowace ƙasa ta yi amfani da lissafin da take da shi. Da haka abin da ya tabbata, Najeriya da yankunanta, abin da yake na lissafi tabbatacce a gurinsu, ran da zai kama 9 ga wata, to ranan ya kamata a yi azumin 9 ga wata. Ran da zai kama 10 ga wata, ranan ya kamata a yi azumin 10 ga ainihin wato wannan wata na ainihin wato Almuharram da ake ainihin wato ciki. Sannan hatta in Shi'an da suke inkarin yin wannan azumin ba su yadda da shi ba, abin mamaki zaka ga abu ne wanda yake tabbatacce sabiti a cikin littattafansu cewa ya zo. Misali, idan muka ɗauki littafin Alistibsar a mujalladi na 2, za mu ga cewa wa an Abil Hasan ya faɗi cewa sama Rasulullahi yawma Ashura, annabi ya yi azumi ranar Ashura. Idan muka sake ɗaukan Alistibsar ɗin, za mu ga cewa sun ce an Abi Abdullahi an abihi anna Aliyan alaihi salam ƙala, ya ce sumu al'ashura, ku yi azumin 9 ga wata, 10 kai, haka za a tasi'a wal ashara, fa innahu yukaffiru dhunuba sanatin, domin wannan azumin yana kankare zunubin shekara ɗaya. Wannan fa yana cikin littattafansu cewa an yi umarni an ce ai wannan azumin. Haka idan muka sake tafiya cikin littafin wato Tahdhibul Ahkam da Al-Istibsar da Alwafi da Wasailu Shi'a da Jami'u Ahadisu Shi'a da Alhada'iqun Nadira, za mu ga cewa an Abil Hasan ya ce sama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawma Ashura, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi azumi ranan Ashura. Shi yasa na karanta maganan Ku'i.
Ya ce duk hadisan da suka zo a cikin littattafan Shi'a suna maganan hani akan azumin wannan wunin, ya ce hadisai ne da isnadin su a wajensu suna da matsala, amma hadisan da ya zo cewa babu matsala, wa'annan wanda suka zo cewa a yi azumin shine abin da yake tabbatacci. Da haka ‘yan uwa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi damar yin azumi ranar 9 ga wata na wannan wata shine Tasu'a ɗin, da kuma 10 ga wata shine Ashura ɗin, ya yi azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da tabbacin cewa yana kankare zunubin ainihin wato shekara ɗaya shi wannan azumin na Ashura. Sannan babu wanda zai rabauta a kowace ibada sai wanda ya ƙoƙari ya yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka Allah ya ce mana wa in tuti'uhu, idan manzon Allah kuke bi ta tadu, to shi kaɗai ne zai shiryar da ku ya ɗora ku akan hanyar da za ku tafi zuwa ga aljanna, ku koma ga Allah lami lafiya. Da haka maganan a ɗinka baƙaƙen kaya ko farin ciki, duka wa'annan kishiyoyin abin da annabi ya karantar ne a shekara 23. Da haka musulmi su nesanta kansu da irin wa'annan ainihin wato abubuwa wayanda ba su da ainihin wato asali a cikin addinin musulunci. Wannan shine takaitaccen bayani da za mu yi akan wannan matsala. Abu na ƙarshe da za mu tunatar da 'yan uwa shine mutanen da suka ɗaukan makansu alkawari wajen ba wannan mu'assasa wato gudunmawa. Mun faɗa cewa duk wani ahalus sunna da saƙonmu yake kai masa na abin da muke na addini, ina maganan ahalus sunna, in kai ba ahalus sunna ba ne ba da kai muke ba, matsalar ba ta shafe ka ba. Wanda ya yadda shi ahalus sunna ne kuma ya yadda sunnar Manzon Allah muke karantarwa, to muna buƙatar gudunmawarsa ƙaranci kowane wata ya zamanto zai iya ɗaukan ₦1,000. Wannan mu'assasa ta As-Sahabatul Kiram ya zamanto zai iya bata gudunmawa don Allah ya ba shi gudunmawa a rayuwarsa duniya da lahira. Da haka wannan suka shirya za su iya ci gaba da ba da wannan gudunmawan. Karanci akwai 0027332918, wato 0027332918, wato sunan bankin Stanbic IBTC ne, wato sunan mu'assasa ɗin, wato sunan bankin a Stanbic IBTC, sunan account ɗin shine As-Sahabatul Kiram. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ba da ikon taimakawa. Muna godiya, Allah ka sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.